Assalamu alaikum, muna gaida dukan ku da ke sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wato za mu wani guntun magana ne, wani open discussion. Kana saurara, kai kuma za ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Ghadir Khumm, domin na ce Ghadir Khumm, aka ce a Ghadir Khumm wani taron da tarihi ya nuna wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira al'umman shi na zamanin, sahabban shi duka, ya bar suka fito domin ya musu magana. Wani magana ne? Wai ya yi musu magana cewa ya zabi Ali, Sayyidina Ali, ya zama halifan shi. Wai wannan lokacin akwai Abubakar wurin, akwai Ali wurin, akwai Osman, su Omar, kowane wurin. Umar zalla ya daga hannun Sayyidina Ali ce shi ne halifan shi, ya zabi shi. Da wannan magana nan kan Cable FM, maluma sun ba da delivery kan wannan maganan nan. Akwai Sheikh Muhammad Awal, shi kuma ya magana kai. Na ji magana har tarihin da ya bayar yana sound very convincing, amma the more za ka zauna kana ta process abin nan, shi ka gan kamar wasu tambayoyi da yawa kuma na fitowa, tambayoyi kala-kala suna fitowa, kana wani tunani left and right. Gabanin mu ci gaba, website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zaɓe Sayyidina Ali ya zama halifan shi ne ko a'a? Menene hujja kalman nan? Wata sun ce wai maganan wato shanin gidan shi ne. Wasu ka ce dai shanin gidan shi ne, yayi kira jama'a duka su fito. Good point. Amma cikin kalmomin da manzon Allah ya faɗi ranan nan, me ya faɗi da ya kama da maganan cewa ya zaɓe Sayyidina Ali khalifan shi? Na farko, da na je na duba cikin statement nan duka, maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi, ban ga inda yayi amfani da kaliman halifa ko so ɗaya ba. Manzon Allah bai yi amfani da kaliman nan ba. To wurin ya shige min duhu. In dai manzon Allah, kamar da tarihi ya nuna, ya zo ya zaɓe Sayyidina Ali a matsayin halifan shi, ta kaka kuma manzon Allah bai yi amfani da kaliman khalifa ba? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi duka mutane jin Larabci, ba wanda ya kashi jin Larabci. Wannan kalman khalifan nan kuma ya settle debate nan duka, an fahimce shi straight up. Amma duka tarihin nan da aka rubuto game da wannan wato maganar speech manzo Allah nan, ba nuna kamar ya yi amfani da kaliman khalifa ba, ce wani na zaɓe shi khalifa na ne, ban gani ba. Amma shi wani ya ce mini, eh, ai ba yi amfani da kaliman khalifa ba, amma ya ce maula, wai ya ce maula. Ah, ni kuma da na duba abin nan, ok, manzala ka ce ya ce maula, amma gaskiya ne bai ce halifa ba. Kuma kalman halifan nan shine successor, wanda zai gaje ni, manan halifan nan kenan. Maula kuma da wasu suka ce wai ya use kalmar maulan, yana nuna wani abu kaman master ko wani girmamawa ne, kalmar girmamawa ne. Amma shi khalifan nan yana nuna karara successor, manan shi kenan. Wa manzo Allah bai yi amfani da wannan kalma ba. To nan nake so mu fahimci, shin ya yi amfani da kalmar nan? Domin ba mu gaita cikin zanuwan nan ba. In bai yi ba, to ina dalili a ce Sayyidina Abubakar wai wato ya shiga gaban Sayyidina Ali bayan manzo Allah ya zaɓi Sayyidina Ali? Wai Sayyidina Abubakar ya shiga gaban shi, amma ba use wannan kalman nan khalifan nan ba. Maybe ni ne ban gani ba, amma in akwai ne, ina manzo Allah use wannan kalma? Ina ya use shi? I don't see it. To tun da bai use wannan kalma ba, Anya kuma a argue kaman ya bar ma mutane, bi ma'ana wannan manyan sahabban nan, su samu wani political structure for wannan leadership nan. Domin Alkur'ani dai ya cika, shi sa ko an zabi wani political leadership ba sake Alkur'ani nan, sunnan manzala kuma yana nan. Shi sa regardless wa zai zama wannan leader nan, ina kaman ba yadda za ka sake wannan abubuwan nan. Inda kaman an sauko da wani wahayi ne ko wani abu haka nan, dan da manzo Allah ya, Ubangiji ya bashi more direct wato choices da zai make, bi ma'ana wahayi ya sauko kaman wani ya zama ba annabi ko wani kaza kaza, shi kaga ya yi more specific wato tsari kan wannan abin ya aje. Amma wai ya cika addini, wai addini ya cika, ya perfect addini, sunan shi musulunci. Nan na wasu suka ce wai wannan maganan na bai zama too necessary manzan Allah ya je ya ce wai ya zabi wani master, kuma master nan zai yi wasu abubuwan da yake ya kama da shi shanin manza, wai manza Allah ba annabi ne. Da zo na tambayi wani malami, na ce mishi cikin maganan Gadir Khumun akwai inda manzo Allah ya yi amfani da kaliman khalifa? Wai babu. Na ce to malam, kagan khalifa nan kuma yana nufin successor, wanda zai gaje ni. To ka ce ba use wannan kalima ba, amma ka kuma ce kamar manzo Allah ya zabi Sayyidina Ali. Ya bi ya confuse mutane, explain. To malamin da yana cikin bincike yanzu, shi da kanshi ya koma bincike, ya koma bincike. Na yi tambayan ga, na yi tambayan ga, an ki bani wannan amsan nan, ko duk lokacin da za a bani amsa sha ce babu wannan kalma cikin magana manzo Allah, bai faɗi haka nan ba. Wai maula, yanzu ka duba ma wannan maganan maulan nan, maula cikin Larabci in ka ce wai a fassaran, kwararru wanda suke jin Larabci da suka fassara muna maulan, wai maulan nan yana nufi wani abu kamar master, wani ko ka ce wai my lord ko wani abu haka nan, master. Amma ka tambaya ko mataimaki, mataimaki. Amma an ka tambaya ya manan khalifan nan, sha ce wai successor, shi wanda zai gaje, wanda zai gaje ni, successor shi ne khalifan nan. Sai na ce inda haka nan ma nan wanga two words ma ya nuna kaman akwai bambancin cikin wannan maulan nan da khalifan nan. In dai ba haka kuma ba ne, sai a zuwa gwada kan ba haka ba ne. Da hujja fa da dalilai, don nan Qibla FM ne, ba a zuwa gaya, ba shigowa gaya. Don maula wai an ce wai ma'anan shi kenan my helper, ko wani dai master. Amma khalifan nan she ce shi nan wai successor, wanda zai gaji. To wai manzo Allah bai yi amfani da kaliman wannan khalifan nan ba, ba inda ya faɗi haka nan. To inda manzo Allah bai faɗi haka nan ba, ka gani Sayyidina Abubakar ba ce yana kan bata kenan. Ba ya ce yana kan bata kenan. Domin the fact kaman ba use wannan kalimar nan ba. Kisa tarihin Gadir Khumun nan, wani ya ce mini wai wasu mutane sun manipulate ni, suka sake ma'anan Gadir Khumun nan domin dai su bari Abubakar da Umar da Sayyidina Usman su look kamar sun yi wani abu mummuna, kamar sun rena ma'aiki. Shi yasa da ya je cire halifan shi sai su suka kiya. Amma dai ba kalmar halifa cikin magana manzo Allah. Wurin nan ne tambaya yake, ina manzo Allah ya zabi halifa? Inda ya bai kuma khalifa da wannan kalmar nan yana cikin Alkur'ani, kalma ne na Larabci. Manzo Allah kuma shi ya fi kowa jin Larabci, bai yi amfani da wannan kalma ba, bai fada ba. To ina magana yake yanzu? Ina magana yake? Mun buɗe phone lines mu yanzu ga wani baba shi yana mini text ne, text yake turo mini kan Qibla FM, yana so ya explain mini wani abu. Ni kuma ka san yanda nike, ban son batun text, yanda nike magana nike ba da ra'ayina, kai kuma tofa albarkacin bakinka da murya.
Amma kar ka zo gaya baka kaya ya soke ka cin gonan Fuad Umar. Ka zo da wani hujja ne. Kai yanzu ga kai kana son kai mini fassaran maula da khalifa ta kasa, ba ka son a ji wannan fassaran nan. Ai wannan ba haka ake yi ba. Za ka kira ne karara, duniya na jinka, ka ce maulan nan gashi na shi guda guda ne khalifa. In ka buɗe cikin dictionary nan ba ka da ka gani ba. Cikin dictionary in ka buɗe maula ya baka definition shi, in ka buɗe khalifa kuma wurin ya baka definition ɗaya ɗayan nan shine successor, wanda zai gaje. Amma wancan nan ya baka wani abu da yake look wani honorific ne, wato wani girmamawa, fasaran girmamawa shi wannan maulan zai baka. To yanda na gan dictionary ne ya ba da wannan definition, she na duba na fahimce kaman maybe fa, domin kisa open discussion ne, na tufa na ra'ayi ko fahimta, amma kila kai kana riƙe da wani hujjojin da zai convince kaman ra'ayin nan ba shi kan daidai. Yanda abin yake kenan. An muka duba wani kasa kaman, zan yi misali ne, wani kasa kaman Iran. Wannan Iran nan suna da shugaban kasa, suna da president, sannan da suna da supreme leader. Shi wannan supreme leader nan shi khalifa ne na, wato za mu ce kamar yana bin, yana zama kan kujeran ya yi kiran shi, ya sunan wancan nan, Khomeini, yana kan kujeran shi. Amma wancan nan shi wannan ga a Khamenei kenan ko yadda suke kira sunayen su ne, shi kuma kama ya tulla nan nawa ne. To shi yana nan as wani advisor ne, mai ba da shawara, wani advisor. Amma wancan nan shi shugaban kasan, president, shi ke run political affairs na Iran. Shi sa shi nan kowane shekaru ko 4 ko 5 ne yana zuwa takara a zaɓe mishi halifa, successor, shi a zaɓe mishi khalifa. To nan political process kenan, khalifa ya shiga wurin nan. Amma shi wancan Khamenei na aya ce kamar mazaunin shi na wannan kujeran da yake na, aya ce shi ya zama kamar maula kenan, advisor, wani da yake yana taimaka cikin wasu spiritual affairs, wani dai shawarwari da sauransu. Amma successor to government nan, wanda zai yi political leadership, zai leading na haka kaman president nan ke yi wannan aikin nan. Amma wangan ga kamar wani spiritual advisor ne, wani mai shawara ne, wani kaman head of the family ne, head of the family, amma ba head of the wato government nan ba per se. Ya yi je yadda suka yi system su nan dai yana da dai a little complicated, amma wani example ne nake son yi nan ganga. Ina ga kaman fassarar maulan nan da khalifan ya fito wurin nan, ya fito wurin nan. Ga wani wasu nan Abubakar Hamza Karbala, wai Imam Ali is the real successor of the Holy Prophet. Dan wa kaga irin maganan ka faɗi shine baka da wani abin da ka zo ka ba da ya buge fahimtar da kuma tambayoyin da muke yi. Ba irin wannan ba haka ake approach abu ba. An ba da wani fahimta ne kuma ana ba da tambaya ne, tambaya ake yi domin a fito da maganan da kyau. Sai kaka zo a Imam Ali ne. Ni mai maganan ga babban masoyin Sayyidina Ali ne, babban masoyin Sayyidina Abubakar ne, babban masoyin Sayyidina Umar, babban masoyin Sayyidina Osman, duka ina son su. Yasa in aka zo da irin wanga abin da kake nan, ba wai kaman ka ja wani ne real no, ana neman karatu ne a fahimci wannan tarihin da yasa ba jefa irin wanga maganan ga, domin do musulmin ƙwarai duka masoyin Sayyidina Ali ne. Yasa ba batun wani ne the real kaza ba, no, ba based on passion za ka yi magana ba, zai zama based on wani abin da yake factual. Oh, Ka ce kaza, ka yi tambaya kaza, to tambayan da kai nan ga amsar shi nan ganga nan ganga an use kalimar khalifa, gashi nan manzo Allah ya ce khalifan shi ne, gashi nan karara. Ka gan da ka faɗi wannan, boom, ka bani answer na kenan. Amma in dai ban gan wannan maganan nan ba, ka gan dole ne mu yi wannan tambaya, domin wa'ancu ɓangare sun ce wai ba zancen halifanci manzo Allah ya zo yi wuri ba Gadir Khumm nan. Shi ne man na ka barin je duba, da na duba kuma da kyau ban gan ya yi amfani ya ce Sayyidina Ali, manzo Allah ya ce mishi kamar Ali shine khalifan shi ba, bai yi amfani da wannan kalma ba. Maybe akwai wani different version da yake zai nuna wannan, maybe akwai sha kawo. Amma dai ba shi nan, she ka ce kalmar maula shi manzo Allah ya amfani da shi. To shi ne aka ce ka define ya ma'anan maulan nan. In ka define shi, mu duba successor ya fito ciki? Not necessarily. Amma in ka define kalman khalifa, yana gaya maka karara straight away kamar wanda zai gaje ka, successor kenan. Yamma yana fitowa ne immediately. To wannan kaliman nan ba yi amfani da shi ba, fiyayyen halitta bai yi amfani da shi ba. Isa Gadir Khumm nan, tarihin nan kamar manipulation a ciki according to wasu mutane da yawa. A fahimtar mutane da wani ana ta ciccire maganganu a twist abin nan domin mutum da yake samu wani fahimta kaka yi tambaya. Ka gani, shekaran jiyan ga kan Kibla FM mun yi tattaunawa da Sheikh Muhammad Awal. Ya yi bayani, ya bayani, bayani ya yi kyau. Wani mani tambayi ya fahimta na, na ce fahimta na di kamar manzo Allah abin da aka ce ya zo yin nan ya yi, kuma ya yi abin ya kiri wani su kawo wani magana daban a compare. Amma ga wanga tunani da tambayin yana fito min cikin kaina. Kagan dole ne a samu clarification wurin nan, dole ne. Ina amsan yake? Domin yanzu ga duka wanda nake tambaya sun ce mini wai babu wannan kaliman nan, wai babu khalifa, wai babu ya, wai babu. Ban son ka ce mini wai ya yi amfani da kaliman khalifa, amma kai kuma ba ka yi ka nuna wannan kaliman khalifa na, amma dai ka ce ma'anan kalima kaza ne khalifa. In ka faɗi wannan nan, ka ga wani term da ke da broad, yana da meanings da yawa. Shi wancan kuma da zai zo ba da wani meaning daban, shi kuma yana da point, kamar yadda kai kuma za ka zo ka ba da wani meaning daban, kai kuma kana da point. Maybe ya use kalmar, ban sani ba, amma ni abin da na je na duba na ban gani ba, ban gani ba. A wato wani Kamaluddin shi kuma ya rubuto wani abu. Shi kuma na cewa wai Sayyidina Ali ne successor manzon Allah. Kagan ka kana faɗi ba, ni mataman da muke yi ba ku ba da amsa ba ka ke have a discussion ba, wannan open discussion ne. Kaga da ka ce kamar nan ganga ya yi amfani da kalma, ya ce clearly wai khalifa na ne, wai khalifa na ne, gashi ya faɗi. Amma cikin speech da manzan Allah ya bayar wanda na gani, bai use kalman khalifa ba. Maybe kana da wani version da yake an baka ka ɓoye cikin daki, sai ka fito da wannan ka zo ka ce kamar gashi nan ka gano wani abu daban da yake ba wanda ya gano. Abin da ka gano ya ce kaza. You get it? To wannan lokaci ne ka gan ka kawo wani abu daban. Amma kai ka faɗi kawai da bakin ka haka kawai, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ba kai jikokin sahabbai ma ba su suka faɗi ba, tabakunan su ba su suka faɗi ba. Kai dai ne zamanin mun ga ka ci tuwo ka faɗi, kai ka ci tuwo ka faɗi. Kaga wannan nan ba magana ba ne, ba magana ba ne. Ga wani sunan shi AA Mubarak Ya ce shi mutumin Shi'a ne, amma ya ba shi mamaki kamar babu kalman khalifa cikin maganar manzon Allah. Amma she ce zai yiwu kuma wannan maulan yana da ma'anan khalifa. To dan wa, Allah saka maka da alkhairi. Abin da nake son ka gane ni dan wa, manzon Allah gwani ne cikin jin Larabci. Kuma wannan wording khalifan na manzon Allah ya san shi ya fi ni da kai. Yana kuma cikin Kur'ani. Ma'anan shi duka, wato kaga in ana batun wani structured body, ma'anan shi successor ne. Bai yi amfani da wannan kalma ba. Ka gani, akwai wani tambayan da na yi, shi kuma ban samu ansa ba. Tambayan ya shige min duhu. Tambayan ya shige min duhu. Abin da ya sa tambayan shige min duhu, in dai manzo Allah ya zabi Sayyidina Ali a matsayin khalifan shi, ta ya Sayyidina Ali ya yadda ya zo sai takara cikin shanin halifancin nan kuma? Shi wani ce min wai a'a, bai taba saya takara ba. Na ce a'a, ai abin da ya sa na ce ya saya takara shine mai ga dalili. Bayan Sayyidina Abubakar ya bar duniya, shi aka zaɓe Sayyidina Umar. Da Sayyidina Umar zai bar duniya, shi bai zaɓe wani ba, shi ya gama sahabban nan su tattaru su samu cikinsu ɗaya su zaɓe shi halifa. To wasu mutane sun tarihi ya nuna sun present themselves as candidate, yan takara. Wannan mutanen kuma Sayyidina Ali an lissafa shi ciki. Aka tafi, aka tafi, aka tafi, wasu sahaban sai suka withdraw, suka janye, suka bar wasu ciki. To wai ya za kan lokaci sai sauran mutane uku, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman da Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kuma she shi ya janye. Da Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya janye, she sauran yan takara guda biyu, in ji tarihin nan, Sayyidina Ali, Sayyidina Usman. Shi Sayyidina Abdurrahman bin Auf wai ya je ya yi ma Sayyidina Ali wasu tambayoyi. Farko ya yi ma Usman tambayoyi. Usman ya yarda da condition, ya ce in ya ci takaran haka zai yi. Da ya zo wurin Sayyidina Ali, shi ya ce in ya ci takaran ba haka zai yi ba, tsarin shi kaza kaza ne. To wai she Sayyidina Abdurrahman bin Auf she ya fi jin daɗin ra'ayin da fahimtan governance da Osman zai yi. Daga nan sai ya gaya ma jama'a kamar shi ne tie breaking voting na, ya jefa kuri'an shi ya ba Osman. Wurin na Osman shi win election na, aka zaɓe shi khalifa. Sannan Sayyidina Ali kuma ya ja baya, ya zauna gefe on the sideline yana kallo su. To nan in aka je da tarihin ga, in kuma tarihin ga kuma authentic ne, nan za ya ce kamar Sayyidina Ali ya saya takara. To me yasa ya saya takara in ya san kamar manzo Allah shi ya zaɓe shi, ya ce shi ne halifa, ya yi yadda kuma zai saya takara nan? Ya kamata da ya maintain, ya ce kamar success da manzo Allah ya ce shi ne halifan nan, yana sai kan bakan shi, ba zai recognize kowa ba sai shi Sayyidina Ali da kanshi an mai da shi halifa. Amma tarihi bai nuna kamar an yi haka nan ba. To nan ga kuma ki gwada kaman tarihin nan kaman akwai wani kura-kura ciki. Zai yi possible akwai kura-kura ciki. Zai yi possible fahimtar Sayyidina Ali nan ba shi tarihin ma ya kawo ba. Zai yi possible kamar maganganun da aka faɗi cikin tarihin nan da yawan nan bai faru shi haka nan ba. Zai yi possible. Possible na ce, abin da yasa na ce zai yi possible ne domin wannan tarihin Gadir Khum da abin da ya faru duka ba ayan Alkur'ani ba ne, ba aya ba ne. Inda ayan Alkur'ani ne, ba mu ce watakila an yi ko ba yi ba, watakila ɓangaren ga an yi shi yadda aka ce ko ba yi shi ba. Za mu ce duka an yi kuma gaskiya ne inda Alkur'ani ne, amma wannan tarihi ne da yake an rubuta aka rawaito aka kawo. Shi yasa in ka duba wanga ababen ga duka yana bugin, yana bari dai ka fahimci dai kaman wasu a magana cikin tarihi na yana bukatan clarification, yana bukatan a wanko, wato a kawo wani abu da zai wanke irin wanga tambayoyin nan yayi clear to mutane. Yana buƙata. Tambayoyi ne da yake suna da nauyi. Shi yasa in ka duba wasu suna rubutowa ne su bani wani fahimtansu. Wato wai to wani comment na ma da ignore mu ignore wannan, I don't know me shi abin da ke ciki. Ga wani kira kan line. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am, salamu alaikum. To da alama dai mai shi yana tare da mu, amma muryar shi bai fitowa da kyau. Ko wani fargaba ne kama shi, don kusan gonan Fuad Umar, in ka zo baka sa takalmin ƙarfe ba Qibla FM, shi kai ya sauke ka, domin nan Qibla FM ba zuwa gaya, ba kira gaya, ba shigowa gaya. Ita da ya zo ya manta kamar bai sa takalmi ba, maza she gudu ya je sa takalmin ƙarfe dawo. Wane mutum? Ba kalmar na maula, ina so wani ya fassara kalmar ya ma na maula. She ka kuma fassara ya ma nan khalifa. Wurin nan ne za mu yi wani tambayoyi kaɗan, kamar kasa wanda zai yi wannan fassarar nan. Kisa in ka getare wannan fassarar ka ce a kai dai ba ruwanka, wani ne kaza, to kana cikin waɗanda kuke fata wani candidate, kuna da wani section section da yake kuna so, shi za kun yi kowa ya faɗi irin wannan magana. Amma ka fassara abin nan, in ka ba da bayanin abin da kyau, she ka karatar da mutane, ka fahimtar da mu, mu gane kamar okay, maybe fassarar maulan nan shine khalifan nan. To she yanzu mu yi fassarar khalifa nan kuma, shi kuma ya manan shi, she a compare, domin wannan dai ko da wani larabci dai ya yi wuyan fahimta dai ko fassarawa, khalifa da maula dai ba shi ciki. Eh, su biyun ga dai I don't think so. Eh, wanga su guda biyun ga dai bai ya ibada wani wuya, ko dai da guntun fahimta dai za mu yi mu gama da kalman khalifa nan dai mun san kamar successor ne. Maulan kuma kamar da muka gaya muku yana da wasu meanings da yake ba khalifa ciki. Help, my lord, wato those things ba wani su kalmomi akan gade ne, amma ba wannan ko master, mai gida na, mai gida. Amma mai gida, does it mean also successor? Kamar mu doke shi mahaifinka yana da yara guda guda biyar, yaran maza ko guda guda huɗu, ko mu doke shi da yaya biyu mazaje sayayyu suna cikin gidan shi. In ka zo gida kana neman shi, in baka sami baban ba, ka ce ka kira shi kuma maula, master, domin wannan lokaci nan za ya ce kamar yana kan kujeran baban nan. Amma in dai baban kuma doke shi kamar yana da wani position cikin gari, shi kana neman wani abu to do with that position, za a ce kamar baka ka zo gida wurin dan shi ka ce ya je zauna kan wurin da yi wani abu, domin ba gida ka zo ka nemi shi ba, institution ne. Ta baka ka zo gida ka zo ka ce dan shi ne kaza. To in gidan ka zo ka gan dan shi ya zama maula kenan, kaya ka ce shi kuma wato ka kira shi maulan nan. Amma khalifa ya difficult.
Yana nan kamar cikin ya dukkanin cikin fahimta ne. In kana da fassarar da ka yi fassara ne sha gane, sha gane. Another example kuma shine in ka duba malumman sufaye, zai misali da malumman sufaye. Kusan sufaye wannan wurin da manyan magana zalla ke wurin, kana neman manyan manyan maganganu. To alhamdulillah, sufaye dai Allah ya ba su manyan maganganu. Kuma wani magana na she sun fassara maka za su ga ka gane. Ka ga wani shehu cikin sufi, in ka zo kana neman halifan shi, an nuna maka halifan shi cikin almajiran shi, a ce ga halifan shi. Wani lokaci babban almajirin shi, shi a ce ga halifan shi. Amma ka gan 'ya'yan wannan shehun nan, za ka gan kaman alifan shi nan da kuma sauran duka suna kan shi maula, maula, wani lokaci maulaya, maulaya, maula, suna kira 'ya'yan shehun nan maulana, maulaya, maula, maula, suna kira 'ya'yan shehun. Amma ka gan ‘ya'yan da ake kira haka ne ba necessarily kamar shine halifa ba. Wani lokaci halifan shi wannan shehun nan yana kasancewa cikin babban almajiran shi ɗaya, amma da shi halifan nan kuma da mutanen sauran almajiran shehun nan, ‘ya'yan wannan shehun nan suna kiransu maula, maulaya, maulana, maulana, maula. Girmama su suke girmama. Bai da ka ce halifan shi, wani na halifan shi, a ce maka mahu malam kaza ne halifan wannan shehun nan. Kaga nan ga kuma na doki example ce, shi kuma yana kara muna wani abun da ya kamata mu yi tambaya. Manzon Allah bai yi maganan wato khalifa ba. In ya ce maula, gashi nan ga ana use maulan nan kuma bai indicate khalifa, amma ana using shi na girmamawa. Could it be kamar the same ma'ana shi ne aka yi magana da shi daga Gadir Khum? Could it be? Tambaya ne fa. Akwai possibility, akwai possibility. Hey, what about ya Allah, regular listening Kibla FM, Sister Fatima ta ce wai ta rubuto wai, "Thank you, Mr. Fuad, always independent. Thank you." Bawon ya Allah, ke kuma mun gode miki. Ai being an independent yana bari mutum ka yi tambaya yanda ka fahimci abu, ka yi tambaya komin nauyin wannan tambayar na ka jefa domin a ba da answers da zai clarify wannan key maganganun nan. Kaya ka ji magana jiya ya make sense to you 100%, amma da wani tambayoyi ya fara zuwa maka the next day, dole ne ka yi wannan tambayoyin nan, ka tambaya kamar, "Hey, ya nan ganga aka use kalma kaza, aka kuma fassara shi aka ce kaza? Ya nan ganga kuma kalma kaza na gama nan shi karara, me yasa ba use kalman nan ba?" Kuma manzo Allah ya use. Akwai bai ba mamaki kaman in ka fara bincikowa hadisai da sauransu, za a samu manzo Allah wani lokacin da yake wani misali ko yake ba da wani labari game da maybe kila wani sahabi ma ko wani ba annabi ma, ya use kalman khalifan nan, ko kila cikin Alkur'ani ya use kalman khalifan nan ya yi bayani da shi, ba rasawa, domin ya san ma'anan kalman nan khalifan nan. Amma me yasa bai use ba Sayyidina Ali ba, ya use maula? Wurin na kuyi tambaya, kuyi tambaya. Isa tarihin Gadir Khum nan wani abu ne da yake ya yi very complicated, ya yi bibiyu, bai yi too clear yadda za ka ce 100% ba. Yeah, ya zo wani abu ne da yake ya link to al'umma, yadda manzo Allah ya kira su publicly suka fito nan, kana kama ko abin nan kama ya kama da abin da yake ya gano al'umma ne duka. Amma ta wani anya is it about wanda zai zama halifan shi, wanda zai zama maula, wanda zai zama menene koya? Wurin nan wannan kaliman khalifa da maulan nan yake kawo mutum ka yi question, ka tambaya questions, ka jefo tambayoyi, ka jefo tambayoyi.
Don manzo Allah shi ba wanda ya kashe jin Larabci. Domin kai yanzu nan da ka fassara Larabci, kana dokan dictionary ne ka je ka fassara. Manzo Allah shi Allah ke fassara mishi Larabci nan. To ka gani, shi sai ya fi ka ji Larabci, ya fi ni ji, ya fi ka ji, ba hadawa. Wato wani wai Maula means a leader, in ji shi, wai yana gwada leader. To yanzu dan waƙa zo kana rubutowa ka ce wai ya kira mutane 100,000 wurin haji, ya musu magana, ya ce manan shi leader. She ka kira ka zo in jijjiga ka da tambayoyi. Ka yadda kuma kaman maulan kuma yana mean help ko helper. Wani lokaci kuma kaman da dictionary guda guda ke nuna wai wato ka use wancan kamar yadda aka faɗa my lord da sauransu. Ka yarda da wannan duka, ashe yana da broad meaning kenan. Amma ya manan khalifa? Shi wannan dan wannan da ya rubuta nan kuma ina yi maka tambaya, ya manan khalifa, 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 ya manan shi? Kamar yadda ka zo ka ce kana cewa wai maula means a leader, wasu shi William Charles. To kai kuma na maka tambaya, ya manan khalifa? In ka ce manan khalifa shine wanda zai gaje, da shi khalifa nan da maula yanzu ga wanne ke da more direct to you, kamar yana batun gado ne, wanda zai gaje wani abu. An ce maka leader, aka ce na kanga kuma successor. Guda biyun ga wanne kuma zai yafi more direct yake reflect kaman successor? Domin kalman gawo alifan nan successor ne. Ga kuma ka ce wai leader ko helper, su biyun ga wanne kama da wanda zai gaje, based on fassara da muke yi? Don wanga issue ga duka debatable magana ne. Ban yanzu zauna nan in ce na conclude one way or the other. Kamar na gaya, ba ayan Alkurani ba ne, amma ana faffasa tarihi nan ne, ana jefo manya-manyan tambayoyi. Shi ne abin da ake yi. Shi sa dan wannan ka rubuta kamar da kai fasarar maular ka ce wena min leader na, ya manan khalifa? Ya kamata wa kan garuka dan wannan ya ji wannan tambayan da na ce ya fassara manan khalifan nan. Ya kamata rarka duka ya ji, amma me yasa ka ki fassara wannan? Kaga nan an ce son rai kenan da son zuciya kake yi. Shi ka fassara, shi ka fassara. Shi yasa wannan tarihin nan gaskiya yana da wuya a fahimci. Ko Sheikh Muhammad Awal shi da kanshi yanzu ga shi da je duduba cikin abubuwa ya kawo wannan fasara nan, ba ka ba zai mishi wuya. Saura muna minti 10. Wannan gashi nan jama'a mutan duniya, an na ce a fassara abin an kasa, bayan an fassara ba. To ya za a yi abin ya zama clear 100% a yadda kamar batun wani zai succeed na ne ake yi, alhali fassara abin nan bai nuna abin nan karara? Sa'an nan kuma in ka ajiye ga kalma guda biyu, leader ko helper, ko ka aje shi ta nan, shi ka zo ka aje kuma nan ganga shi kuma with successor, su guda biyun ga wanne ne ya fi clear yake nuna kaman gashi nan batun halifa ake yin karara? Dole shi ne kalman halifan nan, successor nan, shi karara ne, baka da wani na ce ka ce ciki.
Amma wanda zai mini wani helper ko leader ko master bai zo ya zama kuma successor easily haka nan, sai da convincing evidences da zai sasa support. To shi ya kamata kawa hada, shi ya kamata. Shi ya kamata. Amma in dai ba ka kaka wannan abin nan ba dai, ba ka faɗi kawai da bakin ka haka nan. Wannan tambayoyin ga da wuya ne bai da baya ansa. Amma akwai wasu suyan su ansa, amma dai shi sun yi bincike da kyau. Kuma su je su yi bincike nan, su dawo Qibla FM, su zo su kawo wannan answer nan, su dawo da answer nan. Nan ana tambaya masu zafi-zafi, masu nauyi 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 nauyi. Tambayan da yake sai ka sha ruwa da kyau mai sanyi kuma, yanda zai kwanta maka da hankali, kaka sha shi too much. Shan ruwa ka sha shi wu yi wannan bai da kyau, ka sha shi kaɗan. Amma wannan Ghadir Khumm, wani na tambaya shin ina so nuna kaman ba taba yi ba ne? Ke a'a, ba haka nake nufi ba. Ba haka ba ne. Fahimta na an yi, amma tarihin da aka rawaito na yana da very, akwai kura cikin shi. Wannan kuran kuma shi an clear wannan kuran na shi ya gwada the true meaning of abin da aka faɗi wurin nan, da kuma gaskiyar magana abin da aka faɗi ko abin da manzo Allah yake so ya fahimtar duka. Shi an tura wannan tambayoyi masu nauyi-nauyin ga a wanke wannan kuran nan. Shi an yaka nan. Shi an yaka nan. Bayan mun kare wannan tattaunawan ga mu gama, wasu su taima Qibla FM audio suna turawa za su, Malam Fuad, ai da kake shirin nan na ji na son ce maka kaza na, amma ina son fahimta da kana fada haka ina share wannan goge ina sa shara domin kan rago ne, baka da yakini cikin abin da zaka faɗi, shi yasa kake tsoro ka zo ka ce za ka faɗi mini ta baya ta kasa, za ka yaka muna wani saƙon audio ka zo ka ba abin da ke da bounce ka wannan. Inda mai shi dai wallafa maka karya ne. A lokacin nan ina sauraron shiri, shi ina cikin kasuwa ne, wallahi da na san faɗi maka kaza ne kaza kaza. Makaryaci, baka da hujja. Daga baya ka je ka ji an faffadi wani maganganu, za ka zo ka maka ce wai na san faɗi maka kaza, shi ina cikin kasuwa kaza kaza, amma da na kai na ce to yanzu bari yi maka audio. Ina ji wannan maganganun saƙon da wani lokaci shi saka dariya, kana kaman duba duk abin da ake ciki. Ana tambaya, ana neman hujjoji da abin da yake za a fahimci abu, ka zo kana cook up wasu maganganu daban. Ce ka ce lokacin baka da amsa, ka je ka tambayi malumanka su yi maka bayani, sun kawo maka bayani, sun ce maka kaza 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 kaza. Shi wannan shi amma ka zo ka ce kai da ka so ka ba da amsan nan ne, amma da yake wannan lokacin nan ai sai kana cikin kasuwa ne, shi yasa ba kai ka faɗi kala ba, amma yanzu za ka wani audio ka fahimta. Kaga mutanen nan abin da yasa suke farki kaza, wato Mr. Fuad, kaga su ba su sa ka. A'a a'a, wani mutanen nan ni nike tambaya, su wani mutanen nan? In yi zo zai maka magana, shi mai da shi wani magana game da tsakanin su da wasu, alhali ya san kai kai tambayan nan, ba wasu wasu na suke tambaya, kai kai tambaya domin a ba da answers a gane. Amma ya zo na maka wai su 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 suwa su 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 suwa answer za a bayar kamar gashi nan ga answer nan, ko a ce babu answer nan. Ghadir Khumm dai, from all indication, an yi wannan abin nan, amma accuracy na wannan abin da Aka kawo nan. Shi wurin na akwai abin tambaya da yawa ciki. Akwai mun dawo mu zo mu ci gaba. Akwai wasu kure-kure cikin maganganun tarihi nan. Wannan dai akwai. Amma mu sai mu aje wannan guntu magana nan. Mun dawo on Qibla FM. Mu zo mu ci gaba. Mu duba. Kafin wannan lokacin an je an samo answers nan. An samo answers nan to wannan tambayoyin da muka jejjefan. Kudi a domin yanzu nan dai gaskiya dai shi an ja bincike da kyau. Shi an ja an yi research shi a kawo. Yanzu ga ciwon baya ya kama mutane da yawa sananin nauyin tambayoyin nan. Tsananin nauyin tambayoyin, ciwon baya ya kama mutane da yawa. Yanzu da ja bincike da kyau a kawo answers nan. Ba kai ka je ka ci tuwo kawai ka tashi ka ce wa wani ne. Ba shi ne maganan ba. Ana neman shin Sayyidina Ali ya cancanci zaman halifa manzana ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, wani magana ne daban. Amma wannan shin manzan Allah ya zaɓe Sayyidina Ali a matsayin halifan shi daga Gadir Khum? In ya zaɓe ne, ina kaliman halifan nan cikin maganar manzan Allah da yi duka wurin nan? Na je na duba ban gani ba. Amma shi wani ya ce min ya ce maula, sai sa maulan nan khalifa kenan. An ka define wanga two words gan nan suna baka conflicting meanings. Maulan bai da direct definition da zai baka kamar successor, bai da shi. Amma khalifan na yana baka direct meaning as wanda zai gaje wani, wato successor. Yana baka wannan meaning ne. Shi nan ka gan kaman dole ka ci gaba da tambayoyi. Maybe wasu ba su ya fassara maulan da kyau ba, shi yasa ba mu gane ba. Amma ka fassara maulan nan, buɗe dictionary a duba ciki da kyau, a compare abin na apple for apple, shi a gane abin nan. Domin inda Sayyidina Ali ya zo sai takarar nan wurin ya kara mini kuma tambaya game da abin da aka ce an yi daga Gadir Khum. Domin gashi nan Sayyidina Ali ya zo ya sai takara. Wani kuma ce mi ba takara zo sai ba, na ce ya ke kira wannan abin nan. Bai ba ni amsa da ba. Ya za a kira wannan abin nan? Abin nan takara kenan. Bi in ka yadda ka sai takara ko ka sai takara, bi mana ka present yourself a compare kai da wancan candidate nan wanda aka fi dacewa da shi a zaɓe shi. Manan sayan takaran kenan. To, bayan sun saya takaran kuma shi Sayyidina Osman ya win takaran nan. To, in dai Gadir Khum nan an yi zancen halifa, wurin kuma na tambayan shin ya kai Sayyidina Ali kuma zo sai takara. Shi sa nan kaman tarihin kaman ba kawo shi maganan duka ba. Kaman maganan ba kawo su duka ba. Ko hold on. Maybe an kawo amma an raba littafin nan, wani maganganu wasu ɓangare yana cikin littafi daban. Ko a'a, maybe da manzo Allah ya magana daga Gadir Khum nan, bayan wannan taron kuma ya yi wani magana daban, ya yi amfani da kalmar khalifa. Maybe ya yi, I don't know. Amma wurin Gadir Khum nan ba shi ciki, bai yi maganan, bai yi amfani da kalmar khalifa wurin ba. Ta wurin nan ne abin maganan duka yake. Wurin nan ne maganan yake.
Wurin nan ne maganan yake, wurin nan ne yake da yake abin ya wuya. Salim menene Kaduna. WhatsApp na man Cable FM ya rubuta wani sako. Wai masha Allah, labbaik ya Ali. Shi ce wai ya kawo muna bayanin tambayoyi. Dan waya shi ka kawo shi yaushe? An yi maka ce ka ce ka je ka yi bincike bayanin tambayoyin da muka yi, aka yi kamata ka faɗi. In ka ce ka kawo kamar kana da shi yanzu nan, kana da shi yanzu nan, me ya hana ka ka kira ka zo ka ja, ko ka zo ka ci a kana da fasaran maulan nan da halifan nan wanda zai gwada kama abu ɗaya ne? Da sai ka zo ka yi wannan fasaran nan, sai ka ce yanzu abin da ya kamata ka faɗi ne, ka je ka yi bincike, ka nemo gaskiyan maganan nan, ko a fassaran wannan kalmomi da kuma ko a'a, ka ji ka tambayi manyan maluma da suka san bayani na su yi maka bayani domin ka dawo ka san abin da za ka zo ka faɗi. Haka ya kamata ka faɗi. Amma ka zo da wai ka zo kaza kaza labbaika, a'a, ba batun labbaika ba ne, batun tambayan da aka yi da za a warware maganar nan da answer. Ba batun ka zo ka an ce an tambaye ka tambaya ka answer, sai ka zo ka ce labbaika ya Ali, ka ba na amsa kenan. Masalan wasu mutane mu kenan, an yi tambaya ana neman answer domin a gane wani abu, sai ka ce kai za ka tofa albarkacin bakinka, amma abin da zai fito bakinka sai ka ce labbaika ya Ali. Haba, ba ka ake abu ba. In ba ka ake abu ba. Isa dan wannan ya yi ƙoƙari ya gyara shanin shi, ya bar irin wannan maganar nan. Nan Cable FM ne fa. Nan ganga Cable FM ne, ba zuwa gaya. In ba ka shirya da kyau da hujjoji ba, ba ka kira nan ba ka zo ka yi wani magana. Shi yasa duk lokacin da ka ga wani ya kira, to yana gan kamar ya shirya kenan. Ba ka tashi wa gaya kawai ka yi, sai ka shirya da kyau. Kuma ina da imani da akwai masu binciken da yake binciken su ya nuna musu wani abin da su kuma za su fahimtar da mu wani abu game da wannan tambayoyin da aka yi nan. Tambaya kuma ba zagi ba ne fa. Tambaya yana da kyau, yana da kyau tambayoyi. Tambayoyi kuma ke sa fahimce ababai da dama da ba fahimta ba. Tambayoyi ke sa mutum kuma ka koma karatu, ka je ka karanta wasu ababen da yake ba ka karanta ba. Maybe ka yi gaggawa, ka yi gaggawa cikin karatunka. Yasa wasu tambayoyi na bari ka koma ka je ka duki littattafan nan ka kara revisit, ka gane answers da za ka ba mutane in sun yi wannan tambayan nan. Ga wani wasu nan shi gender wato Aliyu ya ce wai the most, wai wanda ke da ya fi ilimi da kuma bai laifi, shi kawai cancance ya zama halifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce Imamu Ali yana da wannan ababen nan duka, wannan criteria ya meet, yasa shi ne. To kaga yanzu kai kuma kake faɗi baka ba da answer da aka yi tambayan da aka yi maka, baka ba da answers nan ba, baka bayar ba. To yanzu ga cikin maganar da ka faɗin gama kawai zan kuma baka wani tambaya. Ina manzan Allah kuma ya ce wanda zai zama halifan shi, mai shi ya kasance shi ne wanda ya fi kowa ilimi, sannan kuma ya kasance bai laifi? In ka meet wannan criteria, kai za ka zama halifa na. Ina manzo Allah kuma ya faɗi haka na? In dai ba maganan kai ka zo ka shimfida wannan maganan gaba, kawo aya ko hadisi inda manzo Allah kuma ya faɗi haka na.
Kagan kan ka zo ka ce wai wanda zai zama halifa manzan Allah ya kamata mai shi kasance na farko ya fi kowa ilimi, na biyu mai shi kasance bai laifi, bai kuskure. In kana da guda biyun ga, to kai ka cancance ka zama halifa manzan Allah, in ji ka. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ina inda shi kuma yayi magana ya aje wanga sari guda biyu, ya ce she kana da wanga ababa guda biyu za ka zama halifan shi? In dai kana son ka tabbatar ba kana rubuta son rai ba ne, ka kawo wannan 'yan sannan kuma yanzu nan saura muna minti 5 sai ka kara muna karatu. Domin cikin tambayan da abin da ka zo ka yi ga na yi maka tambaya na farko ba ku ba ni ansa ba, ka zo da wani magana na biyu, cikin maganan kuma na cire na jefa maka tambayoyi. Zo ka kawo inda manzo Allah kuma ya yi magana ya rubuta wanga tsari guda biyu, ya ce she ka meet wannan two criteria sannan ka zama halifan shi. Kila kana da shi an ne ban sani ba, kila akwai, kila babu. In akwai ne she ka kawo, in babu kuma ne kakan baka da shi. Ni tambayoyin zan yi shi ina yin shi direct ne fa. Yansa nike nema, muna neman yansa ne domin amfani da al'umma mu gane kaman shakkun an fi da shakkun ga yanda tarihin yake da ba shakka cikin gashi nan karara. Shi yasa ake tambayoyi. Amma wanga magana kake rubuta duka shi ne ba wani abin da zaka support kanka da shi. Gashi an yi maka tambaya dan ya freeze, ya kasa buɗe bakin shi kuma tambaya ɗayan da na mishi. To wannan rubutu ma rubuta kenan, ina da inda ya kira da muryar shi kan Cable FM a duniya an gan shi. Duniya an gan shi don yadda ya rubuta ga kaga asirin shi rufe, duniya an gan shi. Don wannan tambayan na mishi ya ce wai kafin ka zamo khalifa manzon Allah kana buƙata abubuwa guda biyu. Na farko ka kasance kafi kowa ilimi, na biyu ka kasance baka laifi baka kuskure. Wannan ababa guda biyu ya ce wai kana da shi to kai zaka zamo khalifa manzon Allah. Sai ya ce wai Sayyidina Ali yana da wannan abubuwa guda biyu. To ina manzon Allah ya ce sai kana da wanga ababa guda biyu zaka zama halifan shi? Ina ya faɗi? Ina hadisin yake ko ina ayan yake kan haka nan? A gani bi da shi, bi da shi. Shi yasa irin wannan commenting nan mun ban karantawa. Eh, ka gani in kana yin abu duka ka ta yin shi da dalili da hujja, ya kasance kana da answers in aka yi maka tambaya shi ke kana shi. Ashe irin wanga maganganun da ake faɗi wannan, kaga wanga alama ne kaman ana ya buɗe magana faɗi wani abu amma ba aya ba hadisi. Irin wanga comment kenan, ana buɗe baki a faɗi wani abu kawai, amma da ka ce mai shi ya baka aya ko hadisi sai kasa. Kai ka kawo sari manzo Allah, aka ce ina manzo Allah ce sari nan kenan, ina shi manzo Allah ya ce sari nan kenan, baka da shi. Ta sha ne manzo Allah kuma ba maganan so rai da so zuciya ba ne. In baka da shi akwai waɗanda suke da shi cikin binciken da Allah ya nuna mu, shi a bari su su yi magana a ji hujjoji, ba irin wanga empty comments gaba. Na ke na ce empty domin ba aya ba hadisi cikin da zaka support da shi. In ba ka ba da shi ka ba da ayan nan da hadisi nan. Sa wannan lokaci da emotion ke direct magananka, ba wani abin da yake kana da shi ka support abin nan intellectually, ka support abin nan ba. To ka gani bambancin magana wurin shan shayi daban da tattaunawa da ake yin Kibla FM daban. Nan hujja ne da dalilai. Wurin shan shayi shi yanda zancen yake, in sikiri ya yawa bakin mutum shi ta maganganu anyhow, ina ta magana, mai shayi ya sa sikiri ya yawa ciki, an soya mishi kwai gishiri ya yawa ciki, ya shiga jinin shi ya so tutuma, shi ya ta wani magana da ka tambaye shi ina wato hujja, shi ce da Allah ka bari, eh da Allah ka bari. Ana tambayan shi hujja, wallahi ka bari, da Allah ka bari, da Allah ka bari, na ta shan shayin shi yana ta maganganu abin da ce ta maka rantsuwa an ka ce mishi wallahi bai da wani hujja, bai da hujja.
Suna na Fuadu Umar, and I hope dukan ku have a good day. Wannan another episode na Open Discussion da yake muna jefa tambayoyi, mu ajiye wasu key questions kuma wanda yake ana buƙata answers. Wani answers na nan kila wani na hope, yana wish kamar shi zai ba da answers na, amma bai da shi, to ya je duba daga baya ya samu. Wani na nan tsakani da Allah bai sani ba ne, amma wani na nan bai sani ba, amma ya yi ƙoƙari na ta karya karya, ina ta rubuta wani commentin karkar, bai da hadisi, bai da aya, bai da wani abun da zai kawo ya kare kanshi da shi. Wannan mutanen nan muna gaya musu kamar su ƙoƙari su zauna gaban malumman nan kwana 2 su jima kaɗan, sun tashi da sauri. Maybe in ka zauna kaɗan ka samu answers nan, ka an ka tambaye ka kai ka faɗi. Ba wai babu answers nan ba ne, amma ba kowa ya sani ba. Have a good day. Na ce muku salam from Kibla FM.